Hukumar Bade, garin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kuma wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, a kuma wannan unguwa mai albarka, a wannan ƙofar gida mai albarka, a kuma wannan dare mai albarka, a cikin haɗuwa mai ɗumbin albarka, haɗuwar maulidi na annabi mu, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda an saba duk shekara akan haɗu a wannan guri a zauna a gabatar da karatun maulidi. Shi a bana ma Allah ya kaddara an sake zama, karatun yana gudana ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa mai girma mai gayyata, a babana Alhaji Abubakar Buhari, da sauran 'yan uwa da 'ya'ya da abokan arziki da mashawarta da mutanen unguwa da suka ba da gudunmawa don su ga abin ya tafi daidai. Muna kowa fatan alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda falalar shi ce da rahamarsa ta sa muka sake zama a wannan guri. Sannan kuma wuri ne wanda an keɓe mana shi, sai aka ambace shi da cewa gurin maulidi, maulidin kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka ce kuma an tanade shi ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dole wannan gurin ya haɗo wasu irin albarkatai masu yawa. Dole ne gurin ya yi wani ya haɗo irin alkhairan da ƙila a baya da ba danganta da manzon Allah ba, wannan alkhairan ba za su kai ba. Haka wurin kuma dole ne ya tattaro rahama mai ɗumbin yawa, saboda wurin an tanade shi ne saboda ainihin rahamati. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ainihin rahamati. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kulluhu khairun, dukkan sa alkhairi ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a maulidi duk abin da aka yi, duk wani alkhairi da aka shirya shi aka yi a gurin maulidi, to Allah yana ganin girma da kima na abin da aka yi din. Komai kankantar abin, inda aka ce ka yi shi a gurin maulidi, insha Allah a gaban manzon Allah za ka ɗauki abinka, saboda an yi shi ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a lokacin da za mu yi wannan harkar ta maulidi na Annabi, duk hidimar da za ka wa Annabi, kar ka ɗauka in kai ɗin Annabi ne zai karu da kai. A'a, kai mai yin kai ne za ka karu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi ba za ka yi masa wani ba a ce wa Annabi ya karu da wani ba. A'a, duk wani abu da za ka yi, in kai, kai mai yin kai ne mai karuwa. Shi haka ka'ida ta manzon Allah take: ka yi masa ka karu, ya yi maka kuma ka karu. In ka raɓe shi sai ka yi albarka. Haka in shi ne ya zo ya raɓe ka ba kuma sai ka yi albarka. Haka sha'anin Annabi yake. To wannan ta sa inda akwai wani abu da za a yi wa manzon Allah a ce Annabi ya karu da shi, da salati. To amma hatta salati in kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka ƙarshe natijar salatin wurin kai mai yin zai dawo. Kuma mu sani, shi salatin kansa har yau ai ba wanda ya yi Annabi salati. Duk musulmai da mumine da Allah ya ce ai wa annabin salati, to sai dai ka sa wanda ya yi sa ka ɗin ya yi mar. Amma ni da kai, mu da ku duka ba mu da salati da za mu yi wa Annabi, sai dai mu sa Allah ya yi wa annabin salati. To duk da haka in an yi salati ma sai ga natijar a ƙarshe gurin kai mai yin za ta dawo. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa, man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashran, wanda ya man salati ɗaya to Allah zai mar 10. Idan kai wa Annabi salati ɗaya, to sai Allah ta'ala ya maka 10. Sai ya ce wa man salla alayya ashran sallallahu alaihi biha 100. In ka mun salati 100, in ka mun salati 10, to Allah kuma sai maka 100.
Dubi wannan falala. Ka yi wa annabi salati ɗaya, shi Allah sai maka 10. Da kai wa annabi salati 10 kuma sai Allah ya maka 100. Sai ya ce wa man salla alayya mi'a, wanda ya mun salati 100, sallallahu alaihi bi alfan, Allah zai mun salati 1000. Ka ji ba? In ka wa annabi salati 100, to shi kuma Allah sai maka salati 1000. Sai manzo Allah ya ce wa man salla alayya alfan, wanda ya mun salati 1000, zahama katifuhu katifi inda babil janna. Kafaɗarsa za ta matsi kafaɗa ta ranar alkiyama a ƙofar aljanna. To kaga ƙarshe dai natijar salatin ya dawo ne gurinka, ba annabin ne ya ƙaru da kai ba. Kuma sannan mu gane, hatta salati in ka duba ba kai kai ba, ka sa Allah ne yayi. Shi ya saka lokacin da ayar ta salatin ta sauko, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da wannan ayar ta sauko cewa lalle Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Ya ku waɗannan imani, to kuma ku yi wa annabi salati, sannan ku sallama wa annabi sallamawa. To idan muka duba kaga inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, lalle Allah da mala'iku suna wa annabi salati. Ma'ana lalle Allah yana yi wa annabi salati. Sannan haka lalle mala'ikun Allah ma suna yi wa annabi salati. Shi yasa da ya kawo inna, kaga lafzul jalala na Allah sai ya zama ismin innan, shi yasa ya zama maftuhi shi ma sai ce inna Allah. Sannan haka kuma wa mala'ikatahu, shi ma sai aka masa fataha saboda ya ƙara ɗaukar ismin wancan inna. Inna Allaha, inna mala'ikatahu, lalle Allah yana wa annabi salati, haka nan lalle mala'ikunsa suna wa annabi salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu, shi ma dole mala'ikata ɗin ya zama fataha saboda zuwan inna, ana ƙarfafa salatin da su mala'ikun suke wa annabi. Ai shi yasa can da bai kawo inna ba, kawai sai ya ce huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Kaga da don ma ya kawo shi, huwa allazi yusalli alaikum, sai ya ce wa mala'ikatuhu. To haka lalle Allah na wa annabi salati, wa mala'ikatuhu, mala'ikunsa na yi wa annabi salati. To shi salatin Allah yaya yake ba wanda ya sani sai shi Allah. Haka kuma sai shi annabin da ake wa salati. Yaya salatin mala'iku yake, su ma ba wanda ya san irin salatin su, sai bincike da malamai suke yi, suna ƙara junansu sani su ce ga irin salatin su, ga irin salatin su. Amma shi kawai Allah ta ya ce lalle Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Sannan sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗannan imani, ma'ana mu'mina yake magana nan. Sai ya ce sallu alaihi, kuma ku yi wa annabin salati. Sallu alaihi, ku yi mar salati, ku yi salati a gare shi. Wa sallimu taslima, ku sallama annabi sallama. Lokacin da wannan ayat ta sauka, wani sahabi sai yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasulullahi, mun san yadda za mu maka sallama, in mun zo za mu ce assalamu alayka ya rasulullah, amma salatin ne wa kaifa nusalli alayka, ya zami maka salati? Annabi bai ce komai ba, sai shiru, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya faɗin sirri sai ya jira mala'ika ya zo ya gaya mai. Da ya shiru, har wasu sahabbai suke cewa wannan fa zai jawo mutane aiki, domin ya tambayi annabi, annabi ya ƙi kula shi. Domin su sahabbai ka'idar su in suka tambayi annabi sun fi so su ji amsa nan take, saboda in aka samu tazara tsakanin tambayar da amsar, in aka samu tazara hankalinsu baya kwanciya, saboda ba sani ba ko sun yi su'ul adab. To suna nan suna dako can, sai manzo Allah ya ce ina mai tambayar ya za a yi salati, ce gani. Sai annabi sai ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin. To in ka kula da sigar, kaga Allahumma, ya Allah, salli ala Muhammadin, kai daɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu. To kaga har yanzu kenan ashe ba kai kai salatin ba, ka sa Allah ne kace ya Allah kai salati wa Annabi Muhammadu, kai wa Annabi Muhammadu salati. Sai Annabi ya koyar da wannan. Shi yasa duk wata siga ta salati da ka sani dole sai ya ɗauko wannan usulubi na Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa raham Muhammadan wa ala Muhammadin kama sallaita warham Muhammadan wa ala Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Abinda hadis salati yake nuna shine ya Allah salli ala Muhammadin, kai salati a bisa Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammadin, kuma kai wannan salatin ga alayen Annabi Muhammad. Sannan wa barik ala Muhammadin, ya Allah ka tattaro dukkan albarkar ka kai wa Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammadin, ka tattaro albarkar nan ka yi ta ga alayen Annabi Muhammad. Warham Muhammadan, ya Allah ka yi jin kai ga Annabi Muhammad, wa ala Muhammadin, ka yi jin kai ga alayen Annabi Muhammad. Sai ce kama sallaita, ya Allah kamar yadda ka yi tsira, ka yi salati, wa rahimta, ka yi jin kai, wa barakta, ka yi albarka ala Ibrahim, a bisa annabinka Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da alayen Annabi Ibrahim, fil alamin, a cikin talikai, innaka hamidun, lalle kai abin yabo ne ya Allah mai yabo, majidun, kai Allah mai girma ne. Annan ita ake kira salatu Ibrahimiyya. Da aka ce kai wa Annabi salati kamar yadda kai wa Annabi Ibrahim, ba yana nuna an rage darajar salatin ba ne. A'a, ana daga girma Annabi Ibrahim din ne ai. Saboda shi Annabi Ibrahim baba ne ga shi annabin ai. Annabi yana tunƙahu, yana ji da Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ne. Wata kazallahu Ibrahim kalila. Shi ya saka ma idan Allah yana gaya wa annabinsa Annabi Ibrahim, sai ka ji ya ce inna aulan nasi bi Ibrahima lallazi bi Bakka, lallazi inna aulan nasi bi Ibrahima lallazi nattabu'uhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu. Kaga yana cewa inna aulan nasi bi Ibrahim, lalle mafi cancantar wanda za su ce Annabi Ibrahim nasu ne, lallazi nattaba'uhu, to su ne wanda suka bi shi suka yi imani da shi. Sannan sai ya ce wa hazan nabiyu, da wannan annabin nawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne ya cancanta su tinkaho da cewa Annabi Ibrahim nasu ne, wanda zina amun, da wanda suka yi imani. Sannan haka in ka koma wani gun sai Allah ta'ala yake wanke, yake kwato Annabi Ibrahim lokacin da Yahudu suka ce Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara suka ce Annabi Ibrahim nasu ne, mushrikan Makka ba suka ce a Annabi Ibrahim nasu ne. Sai Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Sai ce ma kana Ibrahim yahudiyan, Yahuda da suke da'awar Annabi Ibrahim Yahudi ne nasu ne, ba ba Yahudi ba ne, ba shi da haɗi da Yahudu. Wala nasraniyan, ba shi da haɗi da ba nasare. Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba, ba ba nasare ba. Annabi Ibrahim ba Yahudanci yayi ba, ba nasaranci yayi ba. Me yayi? Sai Allah ya ce walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim ya kasance hanif, ya karkata daga dukkan addinin da ba na Allah ba. Musliman, ya mika wuyansa ne ga Allah subhanahu wataala. Dama kuma sun yi da Allah, iza qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Mika wuya sai ce na mika. To sai ce walakin kana hanifan musliman, Annabi Ibrahim musulmi ne, musulunci ya kawo. Wa ma kana minal mushrikin. Kafiran Makka da suke cewa nasu ne, ba su da haɗi da shi, ba nasu ba ne.
To a nan sannan hatta addini in ana so a nuna annabi cewa ga hanyar, sai Allah ya ce annabi fattabi millata Ibrahim hanifa, ka bi hanyar annabi Ibrahim. Kaga wannan ai duka ana girmama annabi Ibrahim din ne, da girman da Allah ya ba. Sannan wani gurin sai ka ji ya ce millata abikum Ibrahima huwa sammikumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala nas. Hanyar babanku annabi Ibrahim, huwa sammaykumul muslimina min qablu, annabi Ibrahim shine ya ambace ku da sunan musulmai. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wannan ayoyin duka suna nuna girman kadarin annabi Ibrahim ne. Sannan haka Allah ta'ala yake cewa wala qad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Mun ba annabi Ibrahima shiriya sittin farko, kuma mun sa Allah mun san da shi kayan mu ne. A wani gun sai ya ce wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Muna so mu sa cikin muqinin al muqinin. Sannan haka a wani gurin sai ka ji Allah ta'ala yana cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wannan duka magana ce ta girmama da kambama girman annabi Ibrahim. Shi ya saka ma malamai suka ce a ƙarƙashin waccan ayar da ta ce wa iza kazana minan nabiyina misaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akazna minhum misaqan galiza. Da Allah yake gaya wa annabi cewa ka tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin annabawa, wa minka daga kai ya Rasulullah ya farin jakada, wa min nuhin da annabi Nuhu, wa Ibrahima da annabi Ibrahim, wa Musa da annabi Musa, wa Isa ibn Maryam da annabi Isa dan na Maryam, wa akazna minhum misaqan galiza, muka riki wani irin alƙawari mai girman gaske daga gare su. To anan kaga da yace wa zakazna minan nabiyina misa wa minka, sai yace wa min nuhin wa Ibrahima. Anan ne sai malamai suka ce in ka cire minka wannan ulul azmin guda huɗu, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, a su hudun nan ana so a tantance, a fayyace, a rege, a fito waye ya fi wani a cikinsu. Da annabi Ibrahim, da annabi Nuhu, da annabi Musa, da annabi Isa, a cikin su hudun nan malamai suka ce a yi ƙoƙari a gano waye ya fi wani a cikinsu. Wasu suka ce a sako da annabi Adamu cikin ulul azumi ɗin. Wasu malamai suka ce a'a, ga wata aya can ta ce walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Wasu malamai suka ce a'a, ai akwai ayar inna Allah hasdafi adama, irin ayar su sun majtabihu rabbuhu fataba alai wahada, saboda haka ya shigo ciki. Sai suka sako da annabi Adamu cikin ulul azmi, sai aka ce da annabi Adam da annabi Nuhu da annabi Ibrahim da annabi Musa da annabi Isa waye fi? Wasu malamai suka ce to yanzu tun daga annabi Adam shine abul bashar, kuma Allah ya halicce shi ne da hannayensa na kudura da irada, har ma yake gaya wa shaiɗan ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima kalaktu bi yadai astakbarta am kunta min al-ali. Sannan inna Allah hasdafi Adama yana da irin waɗannan matsayi, shi aka fara sawa aljanna, shine yake da kaza, wa allama Adama lasma'a kullaha. Saboda haka ko Adamu zai girme su ne duka, yafi Nuhu, yafi annabi Ibrahim, yafi annabi Musa da annabi Isa. Sai wasu malamai suka ce a'a, to ai ga annabi Nuhu shine manzon shari'a na farko, innahu kana abdan shakura. Wasu malamai suka ce a'a, ga annabi Musa kalimullahi wa kallama Allah Musa taklima. Wasu suka ce a'a, ga annabi Isa ruhullahi wa kalimatu alqaha ila Maryam. Ƙarshe ne suka ce kai ga annabi Ibrahim shine kalili, wata kazallahu Ibrahim kalila. Annabi Ibrahim ya fi su. Sai suka haɗu ittifakan, sai suka ce to inda ka cire wa minka a cikin annabul azumin nan guda biyar, annabi Adamu da annabi Nuhu da annabi Musa da annabi Isa da annabi Ibrahim, to yanzu an gano cewa annabi Ibrahim ya girme su gaba ɗaya.
Ba mai girman darajarsa, ba mai girman kadarinsa, ba mai girman matsayinsa a dai su waɗannan guda biyar ɗin. Annabi Ibrahim girman kadarinsa da matsayin shi da makaminsa ya girmi girman kadari da matsayi da makamin Annabi Adam, haka ya girmi Annabi Nuhu, haka ya girmi Annabi Musa, haka ya girmi Annabi Isa. To shikenan sai suka yi ittifaki akan haka. To idan aka dawo bayan shi ɗin wa za a ɗauka? Sai suka ce to wasu suka ce a ɗauki Annabi Isa, wasu suka ce a ɗauki Annabi Nuhu, wasu suka ce a ɗauki Annabi Musa. To na ƙasar sai aka samu saɓani, amma wancan na kan Annabi Ibrahim shi ittifaqan sun tafi akan haka. To kaga wannan duka yana nuna mai girman kadari na Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa taslim. To shi ya saka a salati dan an ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa raham Muhammadin wa ala Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Kar ka ɗauka wai an yi wa Annabi salati an rage girman kadarin salatin. Ya za a ce a yi wa Annabi salati kamar yadda aka wa Annabi Ibrahim? A'a, girman Annabi Ibrahim ake so a fito, wanda inda salatin zalla aka wa Annabi ba sako da Annabi Ibrahim ba, kaga Annabi Ibrahim ba zai ke samun yabo da kama sunan shi wajen yi wa Annabi salati ba, ba dan Allah ya ce Annabi ka gaya wa al'ummarka su yi salati gare ka su raƙo da babanka Annabi Ibrahim a ciki ba. Wannan yana nuna girman kadarin yi wa Annabi salati da salatu Ibrahimiyya din, yana nuna me? Yana nuna girman darajar shi Annabi Ibrahim din. Ana so a nuna maka matsayin Annabi Ibrahim ne, amma ba wai ana nuna maka cewa an rage wa Annabi girman kadarin salatin tunda an ce kamar. A'a, ai in baka manta ba ƙarshen hadisi ai ta ya ce innaka hamidun majid, ko innaka hamidun majid. Ai shi yasa a can waɗancan ayoyin da muke magana akwai ayar da kuma take cewa ai da ya ce lokacin da mala'iku suka wa Annabi Ibrahim bishara zai samu ɗa, zai samu ɗa, sai ya ce ta ya zan samu ɗa? Matarsa tana ciki gida, sai ta ji an ce wai za ta haihu, kuma shekara ta 90, shi kuma yana da shekara 120 da wani abu, ita kuma lokacin tsohuwa ce mai shekara 90 da wani abu, 100 ba wani abu, kuma aka ce za ta haihu. Qalat ya wailati alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shayka inda hadha la shay'un ajib. Tace a'a, ya wailati, ya kai tona, a alidu, ni tsohon nan haihu, wa ana ajuzun, na tsohuwa, wa hadha ba'ali shayka, ga miji na tsoho shi ma kuma a ce za mu haihu, ta yaya? Wa haza ba ali sheka. Ta ce kai wannan abin akwai mamaki a ciki. Sai mala'ika Jibril ya ce mata qala ata'jabina min amrillah, ya Sara, kina mamaki akan sha'anin Ubangiji ne cewa za ki haihu da? Qala ata'jabina min amrillah, sai ya ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, sai ya ce innahu hamidun majid. Kaga ayat ta zo da kalmar innahu hamidun majid. Shi yasa a wancan salatin da ya kai ya rufe sai ya ce innaka hamidun majid. Nan Qur'ani ya ce innahu hamidun majid, yana magana akan gidan Annabi Ibrahim din. Sannan a salatin ma ƙarshe sai rufe da innahu innaka hamidun majid. Ina fata muna ganewa. To shi yasa a si duk salatin da za a Annabi, in ka ambaci annabin kuma cika da batsewar salatin, to sai ka sako da kuma alayen Annabi. Shi ya saka maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, a salatin da Annabi ya bashi, Salatul Fatihi lima ugulika, wanda Annabi bashi, in kaga sigarta ita ma sai take tafiya da wani irin usulubi na ban mamaki da burgewa. Kaga yadda Annabi ne ya bashi salatu. Mu kula da wannan yan uwa. A yanzu misali salatu Ibrahimiyya, sai ka ji wasu suna magana cewa a salatu Ibrahimiyya ita ce salatin da tafi kowace, Saboda ta fito daga bakin manzon Allah. Wannan haka ne, amma kar a manta Salatul Fatihin ita ma ta fito daga bakin manzon Allah ne. Mu kula da wannan. Salatul Fatihin ta fito daga bakin manzon Allah ne. Ta yi wani ya ce ai salatu Ibrahimiya ga hadisi ya fito cewa daga bakin manzon Allah ya koyar, hadisai sun tabbata. To ita Salatul Fati ta ina zaka tabbata da ita? A'a, ai abin da zaka kula da shi, shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu lokacin da suka haɗu da manzon Allah ya gan shi a farke, gan shi ya kazata lama naman, ba wai a barci ga annabi ba, a'a, ido da ido a farke ga gashi ga manzon Allah. Har manzon Allah ya ce masa ka bar dukkan shehunan da ka riƙe a baya, ka bar su, yanzu ni ne shehunka, ni ne malaminka. A nan ne ya bashi Salatul Fati. Wannan Salatul Fati kuma manzon Allah shi ya bashi, kaga kenan daga bakinsa. Domin Shehu Tijjani yake tambayarsa ya ce ni akwai abin da nake so a warware mu ya Rasulullah. Mutane suna cewa ni jininka ne, jikanka ne, sharifi, wasu su yi da wasu ba su yi da bai abin yake. Sai manzo Allah ya dafa kafaɗar Shehu Tijjani sai ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Kai ɗana ne na haƙiƙa, kai ɗana ne na haƙiƙa. Sai da ya gaya masa sau uku, in ji Shehu Tijjani. To ta yi wani inkari, haka tafiya take. In aka samu masu gaskanta kuma dole a gefe guda a samu masu inkari. Mu da muka yarda da Shehu Tijjanin, mun yarda mun gaskanta 100% cewa ya ga annabi a farke, annabi ya bashi waɗannan azkaru a cikin Salatul Fati, kuma mun yarda da cewa sa da ya ce shi jinin annabi ne, jikansa ne, ɗansa ne, mun gaskanta 100%. To kenan ashe kaga Salatul Fati ita ba ta fito daga bakin manzon Allah kenan. Haka salatu Ibrahimiyya ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dukkan su salatai ne masu girman gaske. To wannan salatu Ibrahimiyya mun ji basararta. Salatul Fati ita ma ita ce Allahumma. Duk inda ka ji Allahumma, ba mai amsa wannan sunan in ba Rabbul Arshi Azim ba. Shi kadai ne mai amsa wannan sunan Allahumma. Ma'anarsa ya Allah, ya Ubangijinmu Allah, salli kai daɗin tsira ala sayyidina a bisa shugabanmu, ala sayyidina a bisa shugabanmu Muhammadin. Duk inda ka ji an ce Muhammadu an kawo cikin salati, ka san dai ba da wani ake a cikin garinku ko gidanku ba. Kowa ya san, an san wa ake nufi. To dan ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ya Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu Annabi Muhammadu. Ka gama salati yayi, ka gama salati. Abinda zai biyo baya wasu siffofi ne da yabo da wani babban kwano da ake so a sa a wajen awon lada da za a ɗiba a bawa mai yin salatin. Bari ka je da Shehu Tijjani ya karɓi salatin, ya ce Allahumma salli, ya Allah kai daɗin tsira ala sayyidina a bisa shugabanmu annabi. Kuma damu ya ce ana sayyidu waladi Adama, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu duka, wala fakara. Kai daɗin tsira bisa shugabanmu Muhammadin, Annabi Muhammadu. Ka gama salati. Sai ya ce alfatihi lima ugulika. Alfatihi, annabin nan da ake so a yi salati gare shi shine alfatihi lima ugulika, mai budewar abin da yake rufe. Duk wani abu da ka sani na Allah da rahamar shi da alkairansa da albarkatainsa, duk wani abu da ka sani na Allah, rankace ɗinsu kafin kaunu a rufe suke. Da Allah ya kawo manzan Allah sai annabi ya zama alfatihi, sai ya zama mabuɗin lima ugulika, duk abin da yake rufe da annabi ya zo sai ya buɗe shi. Siffar annabi ne alfatihi, mai buɗewa lima ugulika ga abin da aka rufe. Shi yasa da an ce alfatihu ana nufin Annabi Muhammadu ne sunansa ne. To shi yasa sai aka wa salatin suna da Salatul Fatihi. Salatul Fatihi, salatin annabi mai suna Alfatihu, shine ma'anarsa kawai. Salatul Fatihi, salatin annabi mai suna Alfatihi. Alfatihi lima ugulika. Sai ya ce wal katimi lima sabaka, mai rufe abin da ya rigaya ya gabata.
An turo annaba 124,000, manzanni 313, da ulul azmi nan guda biyar ko shida. Da annabi ya zo sai ya rufe su, sai ya ce, sai yake cewa, ya ce a wani kun yake cewa li kamsatu asma. Imam Malik ya kawo a cikin Muwatta. Annabi ya ce ina da sunaye guda biyar. Sai ya ce ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana al-hashiru allazi yusharu nasu ala qadami wa ana al-aqibu wa ana al-aqibu allazi la nabiyya ba'di. A cikin dai jerin sunayen ƙarshe ce wa ana al-aqibu, ni ne aqib. Aqib ma'ana na ƙarshe, allazi la nabiyya ba'di, wanda ba annabi bayana. Alqur'ani sai ya ce ma kana Muhammadu naba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa katiman nabiyyin. Shine katim na annabawa, daga shi ba ƙara aiko na annabi ba, shine ƙarshe a annabawa. To shine sai a wancan sigar hadisi salatin sai ya ce al-katim al-fatih lima ugulika wal katim lima sabaqa, sai ya rufe annaba bayan sa ba annabi. Wal katim lima sabaqa, sai ya ƙara kira da annabi sai ya ce nasirul haqqi, shine annabin nan mai taimakon gaskiya, bil haqqi da gaskiya, nasirul haqqi bil haqq, mai taimakon gaskiya da gaskiya. Addinin Allah gaskiya ne, alqur'ani sunan shi haqqu, addinin ma haqqu, sai ya taimaki addini alhaqu da alqur'ani alhaqu, nasirul haqqi bil haqqi, nasirul haqqi bil haqq. Sai ya ce wa ala alihi. To yanzu zai shigo da wancan alayen, kuma dama ya ce can da ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim. Kaga wa ala ali, to shi ma nan sai ce wa ala ali, ya Allah kai daɗin tsira da amincin nan a bisa alayen Annabi Muhammad. To shikenan ga wajen awo sai ce haqqa haqqa qadrihi, kai wa annabi salati da shi da alayensa haqqa qadrihi, kai wa annabi salatin haqqa qadrihi, gwargwadon girman kadarinsa a gurinka. Haqqa qadrihi, gwargwadon girman kadarin annabi a gurinka, ya Allah nake so ka yi wa annabi salati. Wa ya san iya gwargwadon girman kadarin manzon Allah? Babu. Sannan sai ya ƙara ya ce wa miqdarihi azim, da girman matsayinsa a gurinka mai girma. Salatin ka yi wa annabi gwargwadon girman kadarinsa, sannan kuma da gwargwadon girman matsayinsa mai girman nan a gurinka, haka nake so ka yi wa annabi salati. Kenan salatul fatiha abin da take nunawa, a yi wa annabi salati mara iyaka, mara iyaka kawai. To wannan shine salatul fatiha, da wancan shine salatu ibrahimiyya, dukkansu daga manzon Allah sallallahu. Idan ka ce ba ka son salatul fatiha, to shikenan ka nuna kai ba ka son salatin annabi. Ina ba ta mun gane. Idan Allah ya kiyaye wa iyazu billah, in ka soki salatul fatiha ko ka zage ta, to shikenan ka zagi salatin annabi ne, wa iyazu billah. Haka abin yake. To kaga shi dai wannan ya zo a nasance ga yadda abin yake. Ta yi kuka ce a wannan naku ne na kuɗin Tijjaniya na Shehu Tijjani. Na'am, hakan ne, namu ne na masu bin tafiyar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, saboda shi jinin manzo Allah ne, je ka annabi ne. Mun yadda mun gaskata 100% ya ga annabi, ya karɓa kuma ya bayar, ya zo ya isar shi kuma ya bawa mabiyansa kuma sun karɓa suna yi. Haka salatu ibrahimiya, yanzu in ka ce baka yarda da salatul fati ba, wani kuma a gefe shi salatu ibrahimi ma bai yarda da ita ba. Haka abin yake. To abin da nake so in nuna mana a nan shine, duk da girman Annabi Ibrahim, da girman kadarin da Allah ya yi masa, da girman matsayin shi, ya girmi annabawa da manzanni da ulul azm, ya girmi annabi Adamu da annabi Musa da annabi Isa da annabi Nuhu, da ya girme su ba. To yanzu da in ka koma ka ɗauko wa minka, wa minka annabi sallallahu alaihi wasallam shine wa minka, da ka ɗauko annabi in ka haɗa shi da su, in ka ɗauko ka haɗa shi da annabawan da ulul azmin nan, yanzu sai ka ɗauko annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo Za ka raba jikin Annabi Ibrahim da Annabi Adam da Annabi Nuhu da Annabi Musa da Annabi Isa. A zuba ka haɗa su, ka cire Annabi Ibrahim ba ya fi su. To yanzu in ka Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Nuhu da Annabi Adam, in ka haɗa su a ulul azmi, da ka ɗauko annabi in ka raba sai ga ba zai haɗu ba. Da Allah ka ji girman kadarin kuma. Shi kuma matsayin na annabi ya fi ƙarfin ka je za ka haɗa shi da ulul azmi guda biyar ɗin ba. Haka in ka zo ka raba shi da annaban Allah, manzannin Allah 313 ba za su haɗu ba. Haka in ka haɗa shi da annaban Allah 124,000 ba za su haɗu ba. A koya ka jera sai ga ya girma annabawa. Shine Imam Busiri ya ce faqan nabiyina fi kalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙaramin wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqatil ilmi aw min shakalatil hikami. Abinda abiyatu yake nufi, faqan nabiyina, ai annabi ya wuce annabawa fi kalqin, a halittarsa da tasu annabi ya wuce su, ba iri ɗaya ba ne. Wa fi khuluqin, a ɗabi'u, kyawawan ɗabi'un annabawa, amma sai aka ce na annabi ya girmi nasu. Wa lam yudanuhu fi ilmin, a ilimi ba su yi kusa da annabi ba. Wala ƙarami, a daraja, darajar su bata kai kusa da na manzon Allah ba. Annabawan duka ba. Sai ya ce wa kulluhum min rasulillahi multamisu, ai duk darajar annaba da ake faɗi daga gurin annabin suke samowa, annabin ne yake ba su. Multamisu garfan min al-bahari, sai a ɗiba a bawa annabawan. A cikin na annabin abin da aka ba su bai wuce garfan min al-bahari, ka samu katon kogi ka sa tafin hannu ka ɗebo ka bayar ba. Aw rashfan min ad-diyami, ko kuma yayyafi a cikin mamakon ruwan sama, bai wuce wannan ba. Sai ya ce waqifuna ladaihi inda haddihim, kowane ba annabi sun tsaya ne gaban manzon Allah iya inda Allah ya ajiye musu iyakarsu. Min nuqatil ilmi, daga abin da ya shafi fage na ilimi, aw min shakalatil hikami, ko kuma daga abin da ya shafi a hikima ko ilimin da har yanzu, ko abin da ya shafi hukunce hukunce. Sai aka ce a nan abin da ake so a nuna maka girman kadarin ilimin na manzon Allah da na annabawa. Wai inda za ka haɗa ilimin annabawa duka, sai ka ɗauko Alƙur'ani, buɗe Ƙur'ani izo 60, ɗauko dubu ɗaya a cikin Alƙur'ani ko wasali ƙwaya ɗaya, in ka ajiye shi a gefe shine ilimin annaban Allah 124,000, sauran Alƙur'ani shine ilimin Annabi Muhammad. Wai yadda hankalinka zai iya ɗauka kenan ka fahimci yadda abin yake. To haka duk yadda ka gwada ka kwatanta da annabawan Allah, sai ga manzon Allah ya kere annabawan duka, duk da wancan kadarin da muka faɗa kenan. Ashe dan an kawo wani annabi an raba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ana so a nuna maka girman kadarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya saka a Imam al-Busiri har yanzu yake cewa wa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratu summa astafahu habiban bari'un nasami. Shi annabi shine wanda tamma ma'anahu, a ma'ana ma'anarsa ta cika. Wa suratu, in a sura kake nema sura annabi ta cika. In a ma'ana ne ba gibi ba masakan tsinke. Haka in a sura ne ba gibi ba masakan tsinke, ba za ka samu inda za ka wata ƙofa inda za a ce ina ma an toshe wannan ƙofar ba, ba zai yi wanda a manzan Allah ne. To sai Allah ya ɗauki kayansa, su mastafahu habiban bari'un nasami. Allah ma halicce sai ya ɗauko annabin sai ce nasa ne ba na kowa ba. Shi yasa ba a lokacin ta kalaktuka li ajali, na halice ka ne dan ni, wa kalaktul khalqa li ajalika, sai na halice halittu kuma dan kai. Halittu dan shi, dan shi aka halitta, shi kuma kansa Allah sai halice ya ce kayana ne dan shi ne. Shi yasa mahangar Allah baya ganin kowa ba Annabi Muhammadu ba. Mahangar kawai na Allah Annabi Muhammadu ne. Sai zama kairun nasi ajmai, kairul khalqi gaba ɗaya. Imam Busiri da ya zo rubuta alburdarsa, ai akwai inda da ya gangaro yake cewa fa mablagul ilmi annahu bashar, fa mablagul ilmi annahu bashar.
Ya ce makurar ilimi gaba ɗaya, duk ilimin da ka baje akan sanin manzon Allah, akan bayani akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, matuƙar kurewar a ilmace, Imam al-Busiri ce in dai ka shiga kawai annahu bashar, to shikenan a yadda da yake a gurma haka annahu basharun, shi dai Allah ya yi shi a cikin mutane, shi bashar ne, gangan jikinsa haka za ga basharun, dan adam ne. Wallahi da ya zo wannan gaba sai kasa da me zai ciki, sai kasa da me zai ciki, sai ya rufe takardunsa da yake rubutun alburda, kawai sai ya kwanta bacci. Yana cikin bacci abin mamaki sai ya tashe shi a bacci, sai ga annabi a mafarki, sai ce masa ka rubuta abiyatun ka na yabo, ka ce fa mablagul ilmi annahu basharun, ka kasa da me zaka ciki. Sai annabi ya ce masa ka ɗau alƙalaminka da tawadarka, ɗauko takardar ka ciki da ya cewa wa annahu khairu khalqillahi kullihi. Yace cike da wannan kawai, ya ce sai cike da wannan mablagul ilmi annahu basharun, shikenan basharun ne, amma kuma wa annahu khairu khalqillahi, shi shine mafi alkhairin halittun Allah gaba ɗaya, kullihim, dukkan halittu. In kana neman wanda ya fi kowace halitta alkhairi, in kana neman halitta da tafi kowace halitta alkhairi, tafi kowace halitta albarka, tafi kowace halitta kambama da bunƙasa, da ka zo kan Annabi Muhammadu an gama. Wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ka duba to kenan ashe kaga in dai aka ce magana ce akan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ka ce masa mutum ne, amma kuma kar ka sake ka ce wa annabin mutum ne kamar kowa. Mu kula da wannan sosai, mu kauce wannan. Ba a ce annabi mutum ne kamar kowa. Shi ya saka Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu da yake magana akan annabin nan, in ya faɗa ya faɗa, in ya zo faɗa siffar sai ka ji ya ce masa wa azharu launi. Shehu ne yake faɗar annabi sai ya ce wa azharu launi ad'adul aini tasdari bi aini maha indal kamilati tartab. Wa azharu launi, wai kamar ka tambaya shehu yaya kalan annabi yake, kalan jikinsa. Yanzu in za ka yi magana akan balarabiya za ka ce balarabe farar fata ne ko fari fari, balarabe fari ne. To shi maimakon annabi kalle shi ka ce masa fari, su sabon kansu in za su faɗa annabi ya ce wani ya zo yana tambayar ina annabi nake nema, annabi yana can ciki a kishingide cikin sahabbai, sai wani sahabi ya ce masa zalikar rajulul abyadul muttaki. Kaga wancan farin balaraba mafi fari a cikin su wanda ya fi kowa haske da fari, wanda yake kishingidan nan shine Annabi Muhammad. Haka sahabbai suka ce. To shikenan shi kuma shehu da ya zo sai ya ce wa azharu launi, ai kalan launin annabi kamar ka ce ruwan gwal ne, kamar ruwan gwal. Saboda shi annabi yana da wani abu, idan ka gan shi a yau, aka gaya maka annabin a yau, ka gan shi a kalan ga yadda na ga manzon Allah, ka ba mutane labari, to gobe idan wani ya zo in ya gan shi a goban, shi kuma yadda zai gaya wa 'yan goban daban. Shi haka annabi yake. Haka wanda zai zo jibi, shi kuma in ya zo ya ga annabi yadda zai ba da labari wa 'yan jibin ya bambanta da wanda ya gan shi a jiya ya ba 'yan jiya labari, na jiya kuma ya bambanta da wanda ya gan shi a yau ya ba 'yan yau labarin yadda annabi yake. Wa azharu launin adu ajil aini tazdari bi aini maha indal kamilati tartab. Wani gun sai ka ji ya ce, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in yana magana akan wurinsa mai albarka sai ya ce wajidu rasulillahi yushbihu dumyatan idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalmau. Aka ce shehu ya siffar wuyan manzon Allah yake? Sai ya ce ai wuyan manzon Allah wajidu rasulillahi yushbihu dumyatan, yana kama da azurfa Ko allura, in ka kalli allura za a gan shi sumul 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 yake ai. Allura ba tankwasa a jikin irin babbar allurar nan ka kalle ta ba tankwasa, za a gan shi kuma kyalkyal haka ba. Sai ya kwatanta ce to tsayuwar wuyan kamar haka, wuyan sun tsatse yake, yana da dogon wuya. Yushriyu dumyatan, sai ya ce iza farraqal ash'ara, kuma gashin sa tun daga kai da ya zubo sai ya rufe wuyan nashi, sai ya sauka kan kafada. Ga babban kai, ga cikakken gashi, ga dogon wuya, ga babbaɗan ƙirji, ga tsayayyar kafaɗa. Ya za a kalli wannan gashin da ya zubo? Tsawon gashin ya sa har ya sauka kan gadon kafaɗarsa mai albarka. Tsawon wuyan bai sa gashin ya ɗaga ba, a'a, ga tsawon wuyan, ga babban kan, ga gashin kuma da ya zubo sai ya sauka har kan kafaɗarsa mai albarka. Ga faɗan ƙirji, ga kewayayyar fuska, fuskarsa a kewaye take saman. Sannan ga cikakken gemu, gemun ya cika cif, gemunsa har kan ƙirjinsa, har kan ƙirjinsa. Shi ne yake cewa azajju wa aqna, sai ce wajhu daha mudawwarun wa lihiyatuhu kassa, sai ce wa sadrun muwassaf. Ga ƙirji faffaɗa mai yalwa, faffaɗan ƙirji mai yalwa, wanda Allah ta'ala kansa sai da ya magana akan ƙirjin na annabi, sai ce alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak. Wannan ƙirjin naka mai albarka mun yalwata maka shi ya rasulullah, mun buɗa, mun faɗaɗa shi, mun dura abin da ba mu dura a ƙirjin kowa ba. Wata ran da kansa yake faɗa, Imamu Abu Isa Tirmidhi ya ka hadisin, da kansa ya ce da in ga Allah, na ga Allah, muka haɗu da Allah, sai ya ce Allah sai ya ɗauki hannunsa na ƙudura da irada. Duk da cewa malamai sun ce ana magana akan hannun Allah, malamai suka ce mai magana ba a so ko hannunsa kare ɗaga. Akwai wanda suka ce ma ana magana akan hannun Allah, inda za ka ɗaga hannunka ba, wasu malamai sun tafi da hukunci cewa za a ya sare maka hannun. To sai hadisi sai ya ce Allah sai ya ɗauki hannunsa na ƙudura da irada, annabi ya ce sai ya ɗaura min a gadon baya na. Ya subhanallah. Allah ne ya ɗaga hannunsa mai albarka, ɗagawa irin tashi da ta dace da shi, sai ya ɗaura a gadon bayan manzon Allah. Annabi ya ce sai na ji sanyin hannun Allah a cikin ƙirjina. Daga yin wannan, annabi ya ce sai aka ɗora mun ilmul awwalina wal akhiri, ilimin farko da ƙarshe duka na haddace, ba abin da ban sani ba. Hatta wannan zaman namu annabi ya san da shi. Wannan zaman namu ba, wallahi tallahi annabi ya san da shi, Allah ya san da shi. Ilmu awwalina wal akhirin. Yace sai na ji sanyin hannun Allah a cikin kirjina. To shi yasa wannan ƙirjin Allah yake magana akan sai ya ce alam nashrah laka sadrak, mun faɗa da kirjinka ya rasulullah. Da ya zo magana akan gadon bayan sai ya ce Allah zai an kaza zaharaka, gadon bayan ka mai albarka. Shi ya saka duk wani abu da Allah zai magana a kai na annabi sai ga yana so ya nuna maka shi ne kaɗai a wannan lokacin abin, sauran babu su ne. Shi yasa in ana magana a fagen manzon Allah, in an faɗi wani abu na annabi, kar ka kwatanta shi da naka, kar ka kwatanta shi da naka. Kwatantawa da naka shine zai sa ka ringa ganin annabin ko ɗaya kuke da shi, har ka ringa neman gamsuwa da cewa annabi mutum ne kamar kowa, subhanallah. To annabi sai ya girmi annaba duka, sai aka masa haka. Azajju aqna wajhu daha mudawwar waliti waliyatu kassa wa sadrun wasaf. To da ya zo magana akan haƙwaran manzon Allah, sai aka ce shehu ka gaya mana wuyan shi da gashinsa da kanshi, yaya zubin haƙwaransa suke? Sai shehu ya ce wa ashi na musagiri ita basama yanjali ka haɓi ga mamin aure kalbar iyalmau. Wa ashi na musagiri, wai ai in kana magana akan haƙwaran manzon Allah ne, ashi na musagiri ne shi ai. Haƙwaran farare ne farare kal, sannan kuma sai aka musu kushiriyoyi.
Ma'ana haƙoran annabin ba su haɗe ba. Yanzu haƙorin kowa a haɗe yake a lillike a jikin ɗan uwansa ba, na sama da na ƙasa duka ba. To shi na annabi ba a haɗe su ba, sai aka yi su da aka tsaye da su, sai aka yi su tsakani tsakani haka, aka ɗan bubbuɗa ɗan sir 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 haka. Ƙushiriyar gaban sai tafi sauran buɗawa. Kuma daga sama, ƙushiriyar gaban daga sama ta sama jikin dadashin mai albarka, sai Allah ya fito wani ɗan tsoka, ya fito ɗan tsok haka. Ga ushiriya daga cikin ushiriyar jikin dadashin wani ɗan tsoka tsok sai fito. Wanda in maza Allah yana magana ko murmushi sai da tsokar tana tsokewa tana buɗewa. Subhanallah. Sai su ashi na musafir in tabassama, inda manzon Allah zaka yi katarin ya maka murmushi, in tabassama, in yi maka murmushi sai ce yanjali, wani haske ne ke tajalli a bakin ya fito. Ka habbi gamami, kamar kankara a ruwan sama, haka hasken yake fito a bakin annabi kamar kankara. In kankara tana zuwa, ana ruwa da damuna ba ana ruwa da kankara ba, kankara fari kan da sanyi ba, to haka shehu ya kwatanta, ya ce haka hasken yake fitowa tsakanin haƙwaran manzon Allah. Sai ya ce aura karɓar iyar ko kuma walƙiya a cikin hadiri na dare kaga an yi walƙiya, haka hasken yake fita wani sa'i kuma kamar walƙiya. Aula karɓar iyar mau. To haka annabin nan namu yake, yan uwa masu girma. Wannan shine yasa bayan Allah suka shirya mana mu taru a shirya guri a masa suna gurin maulidi. Mu zo mu taru mu ji malamai su iya mana annabin nan, zuciyar mu ta yi daɗi, mu ringa jin nutsuwa ta musamman akan abin da ya shafi annabi. Yanzu gashi ƙarfe 1 ake nema ba, amma yanzu wani inda kwana za a yi sai ga ko gizo ko gengedi, saboda yana jin annabi, shi yana jin alherin da bai taɓa jin irinsa ba, ba taɓa yin irinsa ba. Ana faɗa annabi sai ji daɗi a ransa. To ko ba komai mu haɗu a gaya mana annabi, a ambaci annabi kaɗai, ai alheri ne na duniya da na lahira, alheri ne na duniya da na lahira. Abu na kusa da ƙarshe da zan rufe shi shine a mu kula mu koyi da annabi. Yana daga san annabi ka kiyaye in annabi ya hana mutu ka hannu, in annabi ya umarce ka kai, kuma gwargwadon iyawarka, gwargwadon iyawa. In annabi ya ce yi, ka yi, bari ka bari, yi na yi, bari na bari. Annabi yana son haka sosai, annabi yana son haka matuƙar gaske. Ai shi ya saka ma da ya kawo ɗin kafirai Maka suka ƙi karɓa, annabi sai shi ta damuwa, ya zan kawo musu alheri su ƙi karɓa? Har Allah ya ce ka yi haƙuri, ɗa sin mim tilka ayatul kitabil mubin la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ya zaka halakar da kanka, wannan nafsin naka mai tsada ka rinka sa shi wahala dan kawai ba su imani ka ƙyale su, kamar su ya Rasulullah. Nafsu damuwa yake shiga an ba a kiyaye dokokin Allah ba. To shi suka kuma in aka kiyaye din ka kiyaye, to wallahi annabi yana jin daɗin haka. To shi suka ƴan uwa nake kiran mu ga koyi da manzo Allah, mu ɗau mu kula cikin bin annabi, cewa ina son annabi ina bin sa shine ka hannu in ya hana ka, ka aikata in ya ce ka aikata gurgurdan iyawarka. Ina fata muna ganewa. To mu zama masu haka. Shikenan sai annabi sai ya hana ka yin ƙarya, kar ka yi. Annabi ya hana munafurci, kar ka yi. Annabi ya zo ya ce zina haramun ne, kar ka yi. Annabi ya ce sata haramun ne, kar ka yi. Annabi ya ce cika alƙawari ka kiyaye, sai ka kiyaye. Annabi ya ce a sada zumunci, ka sadar. Annabi ya ce ka yi gaskiya cikin sha'anin ka yi. Kar a same ki wurin maulidi dumu-dumu a wurin maulidi da hannunka da komai a yi, kuma kana shiga kasuwa ka canja, ka ci amanar annabi. Ka yi gaskiya a kasuwancinka, in aunawa ne ka cika mudu, in sikeli ne ka tsaye da sikelin ka daidai, in gwadawa ne ka gwada abin daidai yadda yake, kar ka rage. Wala tabkasu nasa ashiya wala ta'asaw fil ardi mufsidin.
Kar ku rage mutane haƙƙinsu. Abu in ba naka ba ne kar ka ɗauka. Ai me ya saka Allah ya ce in ɓarawa ya sata a yanke hannunsa? Gaggawa ya yi ai shi ɓarawa. Wannan abin da ya ɗauko, inda ya yi haƙuri yana zaune, abin zai zo guri shi. Amma sai ya sa gaggawa ya karya dokar Allah, ya taka jallayi, shikenan sai Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqadu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Ku yanke hannunsu kawai in ya kai iya abin da ya kamata a yanke hannun. To kaga ai gaggawa ce, shi ya saka sai Allah ya ce, annabi ya ce kar ka yi sata, sai ka bari, kar ka yi zina, bari, sai ya ce kar ka yi caca, bari, kar ka sha giya, ka bari, kar ka sha. Amma yanzu muna son annabi, muna son manzon Allah tabbas, haƙiƙatul amri muna son annabi. To da Allah mu zama yadda ɗabi'unmu su zama irin ɗabi'un da annabi ya koyar, da an gan mu a tuna annabi. Haka ya kamata duk ɗaya daga cikin mu masu maulidi, ka yi ƙoƙari ka mai da kanka da an ganka kawai a tuna annabi. Da an ganka kawai, in na ganka in tuna manzon Allah, in ka ganni ka tuna manzon Allah. Me yasa? Ɗabi'una sun zama irin yadda annabi yake so, ɗabi'unka sun zama irin yadda annabi yake so. To amma sai ya saba, mun haɗu da kai a gurin maulidi, kasuwanci ya haɗa mu, sai ka cuce ni ko na cuce ka, to ina san annabin yake? Kaga an sa wasa a ciki, an sa lahawu a cikin abin kenan. Yanzu misali, kaga jami'an tsaro ne suke yawo a gari ai ko? Saboda tsaro, security, a tsare mu. To ai son samu da a ce su ma yanzu suna can suna bacci. Ko mu gane ba? Kamata a ce yanzu suna can suna baccin su wurin iyalansu, illa iyaka an gari ya waye a fito ofis a zauna kawai a cika umarnin shi ma'aikacin gwamnati ne ya fito ya zauna a ofis. Da dare wani Allah ya dan kewaya ya da kai ma kawai zai ce ina zuwa ne, a larura kaza ce, to bari raka ka mana. Abin da ya kamata a yi kenan, saboda ya san cewa kai mutumin kirki ne, ka ɗabi'antu da ɗabi'un annabi kawai. Takallaku bi akhlaqir rahman. Ɗabi'a ta manzo Allah ya ka ɗauke ta, ba yadda za a yi jami'in tsaro ya ganka ya kokonto ko zargi cewa kai mutumin banza ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da ya ganka kai mutumin kirki ne saboda ɗabi'unka na annabi Muhammadu ne, kai ma da ka gan shi ba zargin da za ka mar, ba za ka tsorace shi ba, saboda ɗabi'unsa na annabi Muhammadu. To wai haka ya kamata dukkanmu ya zama na mun zama. Kar in ji tsoron ajiye kayana ya kwana a waje. Kar ka ji tsoron ajiye kayan ka ya kwana a waje. Kar ka yi shakkar ka manta ba ka rufe ƙofar gidanka ba, kai tunanin cikin dare ka farka ka taso a firgice, ashe ban rufe ƙofar gida ba, gudun zargin kar wani ya shigo ya maka sata. Ba ka tunanin wannan, ƙofar ka ta kwana a buɗe ko a rufe ta a gurin ka duk ɗaya ne, saboda mutane duka ɗabi'unsu irin ɗabi'un annabi Muhammadu. Masoya annabi Muhammadu ne. Masoyin annabi ba zai shigo ya cutar da kai ba, ba zai shigo ya maka sata ba, ba zai shigo ya kashe ka ba, ba zai shigo ya ɗauke maka kaya ba. Yadda kai ma ba za ka mar bai, haka shi ma ba zai maka ba. Da ni da kai muka zama ɗaya, na ɗau ɗabi'a irin ta annabi, ka ɗau ɗabi'u irin na annabi, mun zama abu ɗaya. Da na ganka kai masoyin annabi ne, da ka gani ne masoyin annabi ne, mai kare dokokin Allah da annabin shi, kai ma mai tsare dokokin Allah da annabinsa. Mazanmu da matanmu duka sai muka zama haka, ta ya ƙasa ba za ta zauna lafiya? Amma in na ganka ina shakkar ka. An yi lokacin da ba wai ka ga ɗan uwanka ka ji tsoron sa ba. A'a, ɗan uwanka na jini inda za a gan shi da wata jaka ya tunkaro inda kuke, ba za ka zauna ba, saboda kawai baka yarda da shi ba, baka san me a cikin jakar ba. A masallaci zai zo ya same ka, inda zai zo da jaka ƙofar masallaci ya ajiye, kai na masallacin ba za ka yarda ba, me ya ajiye mana ne tukuna? Saboda za ya zuwa masallacin a kashe ka, za ka yi zuwa kashe mutane ka tafiyar ka baka damu ba, jinin su ya halitta, kayan su ya halitta, kaza kaza. Me ya saka wannan? Ya kauce wa ɗabi'un annabi. Yanzu misali, ka duk wani abun mamaki, mu ji wannan magana sosai. A kudanci, a nan cikin waɗanda muke tare da su, akwai wanda duk sati suna tafiya kudu su sayo kaya su dawo. Yake ba mu labarin cewa kudu in ka je, akwai inda in ka je kaya za su fitar su kasa a bakin titi. A bakin titi za a kasa kayan.
In ka zo saya, abin da za ka yi kawai, shi mai kayan ya kasa dare ya tafi ya kwanta. In ka zo sai ka juya kayan, in ka juya za ga kuɗinsa a rubuce. In ka ɗauka iya na kuɗinka, sai ka ɗau kuɗin ka ajiye, ka ɗaura sauran kayan akan kuɗin ka tafiyarka. Ba za ka ɗauki ƙoba na kuɗinka ba, na iya kuɗin naka za ka ɗauka, kuma sauran kayan yana gurin, kuɗin da ka sayi kayan yana gurin, na wani ma da ya saya yana gurin, na wani ma da ya saya yana gurin. Gari in ya waye, mai kayan, in ma mace ce in ma namiji ne, zai zo ko ta zo ta tadda sauran kayan ta ba wanda ya taba. Sannan ga kuɗin da aka yi ciniki da daddare aka bar mata a gurin, ba mai taba kuɗin balle kaya. Da Allah, da daɗi ko ba daɗi? Wannan ɗabi'ar ta musulunci ce ko ta kafirci ce? Ta musulunci ce. A gun musulmi ya kamata a kama a sama ka ko a gurin kafirai? A gun mu musulmai ya kamata a sama haka. To amma yanzu me yasa ake samun akasin haka? Yanzu ai haƙuri cikin girmamawa da ladabi, ɗauko Kano. In ana maganar san annabi, Kano ai ta ɗaga tuta. In ana magana na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kano ta ɗaga tuta. In ana maganar koyi da manzon Allah, Kano ta ɗaga tuta. In ana maganar bajiman malamai na Alƙur'ani ko na ilimi, Kano ta ɗaga tuta. Kano, in ka shiga Kano, duk wata unguwa za ka tadda babban malami da kuma mahaddata Alƙur'ani unguwa. Za ka tadda bayin Allah a kwance a kaburburansu, manya da ƙananansu, wanda kila kanan ma ta zauna ne don albarkarsu. Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da ya sauka Kano fa, da ya ga yadda aka yi masa a Kano, da kansa yake cewa ina ma baka ne aka yi shi. Yadda ya ga tarbar, har yake ce musu, wa aina barhama wa ma barhamu, wai ina barhaman da ake wannan abun ne? Waye ne shi barhaman da ake wa irin wannan a Kano? Saboda girmama Kano da sanin matsayin Kano. In ana magana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Kano ta kai. Kano ita take da irin su Shehu Aliyu Harazimi, masani wanda ya san Allah ciki da bai. Kano ita take da irin su na Zangon Bare Bare, ita ta Malam Shehu Tijjani ke na Zangon Bare Bare, ita take da su Shehu Atiku. Kano ita take da irin su Shehu Nasiru Kabara. Manya-manyan bayan Allah suna nan a cikin Kano. Amma me ya saka yanzu ni a nan idan ina da waya, ko da daddare ko da rana, zan sa wayata a gaban aljihu in shiga ko ina a garin Gashuwa in yawata, in dawo da wayata, ba na tsoron wani zai warce min wayar ko kuma ya nuna min makami ya ce zai kashe kafin ya karɓi wannan wayar. To amma me yasa Kano, kana ku yi haƙuri cikin ladabi da biyayya, me ya saka Kano ba za ka iya sa wayanka a gaban aljihunka ka yawata, ka je kasuwar Kwari ko Sabon Gari ko Singa ko masallacin Juma'a, ka gama yawonka da wayarka a gaban aljihu kuma ka dawo gida lafiya ba? Me ya saka? Me yasa? Haba Kano, haba ta Dabo, haba Jalla, haba mai mata mai mota, haba mai dale da Goron Dutse. Ina malaman Kano cikin ladabi da biyayya? Ina iyayenmu masu girma sarakunan Kano? Ina masu kuɗin Kano? Ina jami'an tsaro na Kano? Ina 'yan siyasar Kano? Ya kamata a zauna mana a tattauna. Waɗanda suke ɗaukan makami su tare mutum akan waya wadda bata wuce 50,000 ko 60 ba, in ba a yi sa'a ba ma har su kashe shi saboda waya kawai, su kashe su ɗau waya su tafi su je su sai da ta su bukatunsu. A neme su a zauna da su mana. Me yake faruwa ne? Ina san annabin? Ina ƙaunar annabin?
Ina girman matsayin annabin da muke da shi a cikin garinmu na Kano? Me yasa ake mana haka a Kano? Me yasa Kano take da irin waɗannan ne? A gyara mana. Yaushe ya kamata a zauna a gyara, a tattauna? Wata matsala za ta taso, a shiga a zauna a tattauna a kanta, a shawo kanta. Me yasa ba za mu zauna akan wannan matsalar mu tattauna mu shawo kanta ba? Mashin na shiga da waya ba, sai aka ce malam, ai ba a barin waya a gaban aljihu, cire ka sa ka ɓoye ta. Yanzu wani sai ya warce gudu. Wanda ya kafin a fara kashe mutum kenan akan waya. Sai har wayar nake, sai ce malam, yi haƙuri da Allah sata. Na ce ba abin da zai faru insha Allah, kai dai ce ka kawai. To za ka a Kano in dai da waya sai ka ciro, sai ka sa aljihun wando, aljihun wanda ma ka a gane kana da ita akwai a jikinka. Ya kamata a yi Kano ta girma haka ai, wallahi Kano ta girma haka. Amma fa kana ai haƙuri cikin ladabi da biyayya. Kanawan Dabo, ya kamata a dubi wani lamari, Kano ta zama cif, ta zama tsaf. Mu nema yaran mu abin yi, mu ba su kuɗi. Akwai kuɗi a Kano. In sana'a ce babu, a nema musu sana'a, a nema musu abin yi. Ga su da ƙoƙarin nema, neman baka ne ya kai yaro ƙarami ɗan shekara 12 in ya je kan titi, babban titi, gosulo da gosulo ya haɗe, shi kuma zai zo da ruwansa na omo a hannu, sai ya zuba ma a glass ɗin mota, sar ya wanke ma glass, ya goge kafin danja ta baku hannu, ya goge komai. Ko ka bashi ko kar ka bashi, shi dai yayi aiki, ya shiga cikin masu sana'a. In ya haɗu da mai turusi zai ɗauko 1,000, 500, 200 ya danƙa mar, ya ji daɗi. A haka zai ɗan haɗa abin da zai je rufa kansa asiri. A Kano ake samun irin waɗannan masu neman su rufa kansu asiri. Ko mutum ya ɗauki ruwa fiya wata yana yawo yana talla, ko ya ɗauki 'yan mintinsa yana yawo yana talla. To tun da mun san irin wannan sana'o'in yadda za mu mai da kan masu kuɗi, me ya saka ba haɗu mana? Ba akwai foundation ba? Kano ita take da Dangote ba, ita take da irin su Aminu Dogo, Allah ya ji kai shi, ita take da irin su Buwa, ita take da gasu nan masu kuɗi suna da. Ya kamata a zauna a tattauna irin wannan matsalar, ƙarfi da yaji a murkushe ta. Ka shago a Kano ya kwana a buɗe, gida ya kwana a buɗe, kaya ya kwana a waje, wayarka ba a hannu ba, inda za ka ɗaura ta a kaka barta, za ka je ko ina ka dawo baka damu ba, za ka shiga ko ina lafiya ka dawo lafiya. Haka ya kamata Kano ta zama. Allah ya taimake mu. Saboda haka mu zama na manzon Allah ko ina, da Kanan da Borno da Yobe da ko ina, Nigeria ta daga tuta a ce ƙasa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka da shakka akan komai. Allah ya taimake mu. Da waɗannan 'yan kalmomi nake so in rufe. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu ladan mu duka, na tuntuɓe ko kuskure ko tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah ta'ala da mu da ku duka Allah ya fi mana ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji ya shiga lamarin. Muna roƙon Allah ta'ala ƙasar mu Najeriya Allah ya tsare mana ita. Allah ya shirya mu, ya riko da hannayen, ya ɗaura mu kan daidai, ya hana mu aikin aisha. Albarkacin wannan haɗuwar, bukatunmu na duniya da lahira duka Allah ya biya mana. Muna roƙon Allah ta'ala, ya Allah, ya Ubangiji, taron nan namu wanda ba shi da gidan kansa Allah ka hore ma, wanda ba shi da sana'a Allah ka hore ma, wanda ba shi da kuɗi Allah ka hore ma, wanda ke neman aure ba abin yi Allah ka hore ma abin yi, wanda suke da 'ya'yan suna so su aurar babu abin aurarwa Allah Ubangiji ka hore musu abin da za su aurar da 'ya'yansu ya rabbal alamin. Masu neman karatu na boko ko na Arabic, Allah ka ba mu ilimin da zai amfani mu duniya da lahira. Allah ka tsare mana imanin, ka tsare mana soyayyar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah muna roƙonka albarkacin wannan zaman, Ubangiji Allah ka maimaita mana Madina ya rabbal alamin. Allah ka sa mu ta zuwa Madina ya rabbal alamin. Wanda ba su taɓa zuwa ba kuma Allah ka sa su cikin wanda za su je ya rabbal alamin. Maza mu da matan mu, manyan mu da ƙananan, nan nesa mu da kusan mu ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka ƙasar mu Nigeria Allah ka saita mana ita. Jihar mu ta Yobe Allah ka saita mana ita. Ƙaramar hukumar mu ta Bade garin Gashuwa Wannan gari Allah ka amintar mana da shi. Allah ka ƙara tausayin wannan gari, ka ƙara jin tausayin wannan gari. Abubuwan da suke faruwa a cikin gari marasa kyau, Ubangiji Allah ka ɗage mana shi. Allah yi mana riƙo da hannun Gashuwa ya rabbal alamin. Allah yi mana riƙo da hannun Gashuwa ya rabbal alamin. Allah sai ta mana garinmu na Gashuwa. Allah ƙara mata albarka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a garin Gashuwa. Allah ka amintar da Gashuwa yadda za a shiga ko'ina da daddare ko da rana, a shiga ko'ina lafiya, a fito lafiya ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka, kasuwanninmu da gonakinmu Allah ka sa musu albarka. Ya Allah muna roƙonka, rayuwarmu da iyalanmu, gidajenmu Allah ka sa albarka a ciki. Ya Allah, wanda ya haɗa wannan taro ya kyautata wa jama'a zato, Alhaji Abubakar Mundumare, da shi da jama'arsa da wanda suka tsaya da kwamiti duka, Allah Ubangiji ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka halarta kuma daga ko'ina da wanda suka zo daga gari da na wasu garuruwa, Ubangiji ka sa albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. Allah ka sa mu gama lafiya ya rabbal alamin. Wanda suka tsaya tsayin daka suka abu ya saito, Allah su ma sai ta lamarinsu da namu gaba ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da mu da za mu tashi, da wanda za su riƙe wurin a kwana, ya Allah da mu da su duka Allah ka tarayyantar da mu cikin ladan ya rabbal alamin. Hidimar da aka yi, abin da aka fitar, Allah ka maye gurbin duk abin da aka fidda da mafi yawan abin da aka fitar aka kashe ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka albarkacin wannan haɗuwar, Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa fuskokin mu gaban annabi haka. Allah ka yi mana tukuici da ganin annabi a cikin barcin mu ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka ya arhamar rahimin. Bukatun da in mun tayi za mu tuna su, Allah ka biya mana su. Ya Allah shiga lamarin mu, ka zama gare mu, ka taimake mu, kar ka nemi taimako akan mu ya rabbal alamin. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu ya arhamar rahimin. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya gida da asibiti ka ba su lafiya. Ciwon koda da ya addabi jama'a Allah ka ɗage mana shi. Allah ka ba da lafiya, ka kiyaye masu lafiya kuma Allah ka ƙara mana lafiya, ka tsare mana lafiyar mu, ka inganta mana lafiyar mu. Magabatan mu Allah ka gafarta musu, mu da suka bari Allah ka albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Akwai wata tsohuwar mu da take kwance ba lafiya, Ubangiji Allah ka ba ta lafiya, Allah ka yaye mata jinyarta, Allah ka ɗaga ta, ka ɗaga kafaɗarta, ka dawo da cikin jama'arta, ta ci gaba da mu'amala ta fiye da da ya rabbal alamin. Allah ka ba ta lafiya ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka ya arhamar rahimin. Ya Allah ka sa wa rayuwar mu albarka da shekaru masu yawa masu albarka. Allah ka yi mana arziki mai yawa. Allah ka ba mu kuɗi mai yawa. Allah kar ka ba mu kuɗi kaɗan, kuɗi kaɗan ba zai ishi jama'a ba. Ka ba mu kuɗin da za mu taimaki kanmu, mu taimaki iyalanmu, mu taimaki al'umma, mu taimaki sauran jama'a ya rabbal alamin. Ya Allah ka sa mana shi ya zama arzikin da ba talauci a cikinsa ya rabbal alamin. In ka ba mu kuma ka ba mu ikon taimakawa a ciki ya rabbal alamin. Duk wanda ake bi bashi Allah ka biya mara bashinsa. Albarkacin wannan haɗuwar, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi taron dan shi ya rabbal alamin. Albarkacin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah.